Eh, turƙash, mahaifiyar wato Kasim ta yanke jiki ta faɗi. Wannan shi dalilin da ya sa kawo ta asibiti. Sai dai kuma wato bayan ta farka ta tarar da likita wato a kanta da kuma Kasim ɗin shi karan kansa. Wannan shi dalilin da ya sa wato take tambayar likita kan cewa shin masu wato ɗauke da irin wayannan cuta sukan yi kwana nawa ne kafin su mutu? Kuma lalle babu shakka wato likita ta ce mata ta kwantar da hankalinta domin babu abin da zai faru. So a nan take ne ta gaya wa wato Kasim wani magana da ya faranta mai rai sosai da sosai. Kasim sai da ya ji cewa ya shiga cikin farin cikin da bai taɓa shiga ba a rayuwarsa. Sanadiyar fa a yanzu haka mahaifiyarsa ta ce mai ta amince ya je ya auri Asma'u domin ta janye wato wannan magana da ta yi mai a baya. So wannan shi dalilin da yasa ya shiga cikin farin ciki, hatta ita ma wato likita fa sai ta shiga cikin farin cikin nan. So kuma muka tsallaka ta ɗayan ɓangaren, shi ma wato ɓangaren mu yayin Mudan, lalle babu shakka a yanzu haka dai sanadiyar wato asirin Samira ya riga da ya tonu a daidai lokacin da wato Baba Sabuwa ta je wannan gida ta tarar da Samira wato tana waya da mahaifiyarta, sannan kuma wato ta ce a sa sunan Baba wato Sabuwa a kai wa boka. Wannan shi dalilin da yasa a daidai wannan lokaci wato asirin Samira gaba ɗaya ya tonu, sannan kuma wato Baba Sabuwa ta ji takaici sosai da sosai. A da tana yawa wato Samira kallon mace mai hankali, so amma a yanzu haka ta fahimci cewa fa Samira ba ta da hankali. Ta ya za a ce wato ta ba da sunanta a ce a kai wa boka? Lalle babu shakka wannan shi dalilin da ya sa mahaifiyar Mudan ta ji haushi, sannan kuma wato sai ta samu kanin yayan Mudan. So bayan ta samu wato kanin nasa, ta yi mai magana akan cewa a da ina ganin cewa Samira tana da hankali, amma a yanzu ne na yadda gaba ɗaya da wato da maganar da Mudan yake gaya min akan wato Samira. Kuma lalle babu shakka in ba ku manta ba, a baya duk abin da wato yayan Mudan ya zo ya gaya mahaifiyarsa, in dai akan Samira ne, mahaifiyarsa ba ta ji sannan kuma ba ta yarda da shi. Still dai wato goyon bayan Samira take. Amma dai a wannan lokaci magana ta riga ta ƙare, domin fa in ba ku manta ba, dai lokacin da wato Samira take tambayan yayan Mudan kan cewa shin wato Baba ta yi mai magana ne, sai yayan Mudan ya tabbatar mata da cewa fa ba ta yi mai magana ba tukunna. Su kuma a yanzu haka wato suna kan wannan magana ne kawai sai ga Baba Sabuwa ta kira. A daidai lokacin da ta kira, wato Baba Sabuwa ta ce mai idan har zai je office ya biyo ta wajenta domin akwai maganar da za su yi. Ita kuma daman Samira tana jin abin da yake faruwa. So a nan take Mudan ya ce mata ko ya zo yanzu ne, ta ce a'a, kawai ya bari sai goben. So kuma lalle babu shakka bayan goben ta yi, mun sani cewa yayan Mudan ya je wato wajen mahaifiyarsa. So bayan ya je, a nan take mahaifiyar tasa ta yi mai alƙawarin cewa lalle babu shakka wannan magana da ta yi mai a baya ta janye, domin a yanzu haka kawai ya je a aure Asma'u. To me kuke tunani? Akwai gagarumar cakwakiya fa. Shi mahaifiyar Kasim ta amince a aure Asma'u, sannan shi ma mahaifiyar wato Mudan ta amince a aure Asma'u, kuma duk lokaci ɗaya. To shin waye za ta zaɓa? Wannan fa shine babban cakwakiyan da ake ciki a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma waye kuke goyon bayan wato ta zaɓa? Sannan muka tsallaka ɓangaren Mardiya. Mardiya ita ma tana cikin a cakwakiya sanadiyar fa kamar Salim ya fara canza mata, kuma mun san da cewa wannan aiki ma da ya samu a Abuja, mun san da cewa mahaifin Mardiya shine wanda ya mai hanya. To amma kuma a yanzu gashi fa yana neman ya canza wa Mardiya sanadiyar wato ya samu wata a madam wanda kusan ita ce shugaba a wajen da yake aiki, kuma ita ce ta sa aka ɗauke shi. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka ya fara canza, sannan kuma tana mai gata, hatta wato a ɗakin kwana ma fa a cikin gidansa, ko kuma in ce a cikin gidanta wato ta basa. So wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin ma da suke waya da Mardiya, wato bayan madam ta shigo wannan wato kamfani, babu shakka katsa wannan waya yayi direct, kuma yasa wayarsa a yadda ba za ta shiga ba. So wannan shi dalilin da yasa Mardiya ta kira ta kira bata same shi ba, sai ta shiga cikin damuwa da kuma tashin hankali. Lallai babu shakka muna gudun wato a irin yaudarar da Salim zai wa Mardiya. Wannan shine babban abin da muke gudu a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, wato mai taken suna Garwashi. Sannan kuma barista yanzu haka ya zo ya samu Salamatu domin fa wato yana so su ƙara zuwa wajen likita a ƙara wato auna su, duba da ganin cewa daman likita ya ce su dawo a ƙara wato auna ita Salamatu. So amma kuma Salamatu duk lokacin da wato barista ya kira ta a waya sai ta ki ɗauka. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa amma ta ki ɗauka. Ya zo har ƙofar gidansu ya kira, ba ta ɗauka ba. Ita abin da take so ta yi shine ta daina ɗaukan wayarsa ne domin ko da za ta iya mantawa da shi, amma ta san idan tana ɗaukan wato wayarsa ba za ta manta da shi ba. Wannan shi dalilin da ya sa ta ƙirga. Amma a lokacin da barista ya zo wato ƙofar gidansu, mun san da cewa mahaifin wato Salamatu ya fito zai tafi a wajen majalisa. So a daidai wannan lokacin ne ya gan shi, sannan kuma sai ya je ya kira mai Salamatun. Bayan ya kira ta, so sai barista yake tambaya ta cewa shin me yasa ba ta ɗaukan waya? A nan take ta gaya mai cewa fa tana so ta manta da shi ne, sanadiyar tana ɗaukan wayarsa ba ta iya manta ba da shi ba. So wannan shi dalilin da yasa barista ya tabbatar mata da cewa shi fa ko da wannan matsala zai iya zama da ita, zai iya zama da ita. Wannan shine abin da ya tabbatar mata sanadiyar wato so da yake mata. So amma kuma still mun sani cewa Salamatu ta yi mamakin jin wannan kalma daga bakin barista, ba ta taɓa tsammanin cewa son da yake mata ya kai haka ba. So muka tsallaka ɓangaren kuma Malam Sani. A yanzu haka shi ma Malam Sani fa.
Wajen Zillaziya da yake zuwa an samu babban cakwakiya, domin fa Zillaziya ta ce daga wato kotu take, kuma babu shakka ta kashe kuɗaɗen da suka kai miliyan 3. So kuma a nan take ta ce mai idan har zai iya biyan wato wannan miliyan 3n, za ta yadda ta aure shi. So a nan take kawai abin ya bashi mamaki, sannan kuma ya yi shiru, ko iya magana bai yi ba. Sannan ita kuma Zillaziya a nan take ta shige gida, haka zalika su ma suka yi tafiyansu. So mun san da cewa dai Gadda yanzu haka ya ji daɗi da wato Zubaida ta dawo gida, domin fa yayan Mudan ya riga da ya yi belin su Zubaida da ƙawarta da kuma Alex, gaba ɗaya ya yi belin ɗinsu. So kun ga Lawisa kuma harka yanzu fa wato fata lafawa, kuma mun san da cewa ba ta raga wa surukarta, domin kowane irin magana ya zo bakinta ya ba mahaifiyar Gadda wato take. Shi kuma Gadda iya wuya yana ɗan ganin wato mahaifiyarsa da kima da kuma mutunci, kuma duk da wani lokacin in za ta yi hakan yakan wato hana ta. So amma dai a yanzu haka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, amma za mu so ga mana shin tsakankanin Yaya Mudan da kuma wato a Kasim, waye Asma'u za ta zaɓa? Lalle babu shakka akwai gagarumar cakwaki a wannan ɓangaren. Yayan mu da mun san da cewa akwai futures ɗinsa masu kyau, shi ma Kasim haka. To amma kuma me tunaninku? A haɗa comment section. Mun gode.